Limamin faɗar gaskiya te
Wato babu shakka gaskiya ne, wuya ko da magani ba daɗi, domin ku an hango Kwankwaso yana wata magana cewa waye ce zai hana wani sanata ko ɗan majalisa takara a zaɓe na gaba. Wanda yanzu haka wasu masana ke fassara wannan magana a matsayin zugi da magagi da rashin zaratan fama irin su Sanata Kawu Sumaila da Alhassan Rurum, wanda a yanzu dai a iya cewa ta riga ta faru. Ko da yake dai Garba Kore ya fara ne da kalaman mamaki kan wasu da ya kira 'yan rukunin zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa masu ikirarin cewa ya kamata Atiku Abubakar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu su ja jiki sakura da takara a zaɓen da ke tafe.
Wannan 'yan majalisa da suke ta hayaniya, su sanata, su waye, ya tambaye su me aka muku?
Babu, gaskiya ne, babu.
Waye zage su?
Allah kasa faɗa.
A wani guri aka yi mita aka ce ba za a sake ba su kujera ba?
Babu. Gaskiya.
Yanzu duk a cikin su, banda su, kowa akwai wanda ya san iyakacin abin da suka samu daga sannan suka shigo cikin.
Ko su ba sani ba.
Ko su ba su sani ba. Amma haka kawai Iblis sai ya
Su kasan 'yan Najeriya akwai karambani.
Ha, kamar ya karambani?
Wai Atiku ake ba shawara kare takarar shugaban ƙasa.
Shine kuma karambani, Alhaji Garba?
To ni ban ga dalilin da za a hana mutum takarar shugaban ƙasa a Najeriya ba. Idan kana son kai takarar ka ta shugaban ƙasa a Najeriya, ka fito kai takarar ka ta shugaban ƙasa a Najeriya. Nema wajibi ne, amma samu ba tilas bane ko?
Tajuddin Yusuf, tsohon dan majalisar tarayya, wanda ya ce ya kura da yin takara a 2027.
Shi na ga wata jarida ta buga ya ce da Atiku ya haƙura ya janye takara ya bar wa matasa. Ga wani ma shi ma na ga yana cewa wanda ya sauka da baizan nan, kana ji?
Hakim Baba Ahmed.
Shi kuma yana bai Tinubu shawara shi ma wai ya haƙura.
A'a, ya janye ba matasa ya ce shi.
Eh, janye bai matasa, duk abin ɗaya ne ai, Kabiru. To da kuke shawara waɗannan mutane kasi takara. To ku fito ku yi takara mana, wa ya hana ku?
Ban gane ba.
Duk Najeriya ra'ayin siyasar mu mai tsafta ne, ba mu hana kowa takara, kuma kowa ya fito yi takara.
To amma ai watakila shi da yake ba Atikun shawara ko ya gama lissafa masa asara ne.
To yau ya fara? Shekarar nawa yana yi? Bana ma da yake mai tsafta Allah ya taimake shi.
Kamayya mai tsafta?
A to idan hau ba kai kaɗai za ta samu ba, ba da sauƙi ba.
A to da shi da hau za ta same su, Alhaji Garba.
Ga su nan barjak yan amuta halliman.
Kawawa da wa kenan?
Yau ai na bada mulsai, na bada lissafi, yawa ne da su kaman ƙasa. Sai lissafi taron tsintsiya ba shara.
To da kake wannan magana, kamar yadda ka turo min, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Bode George ya nuna ɓacin ransa a fili bisa zargin wasu gwamnoninsa na jam'iyyar PDP da yunƙurin koma jam'iyyar APC. To me hakan ke nufi, Alhaji Garba?
To guda huɗu ne kawai?
To.
Ai kaga nan muke maganan nan da kai nake ce maka yanzu baka ga ya kowa yake ko?
Wanda yawa Atiku Abubakar mataimakin shugaban ƙasa a takara.
Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar na Atiku ba, shi ma tuni ya da APC? Ai an dinga karɓa kenan ɗaya bayan ɗaya, Kabiru. Wannan lamari na siyasa fa kullum ƙara haske yake yi, Kabiru.
Wato dai jam'iyyar sau kuke kuma da ta 'yan jari hujja falan ɗaya.
Ba ta 'yan jari hujja ba ce, jam'iyya ce ta masu yawan shekaru da matasa da mata da yara da ƙanana da manya. Duk wanda kake ji a ƙasar nan ana kiransa wani ko yana da kishin ƙasa, yana hangen abin da yake faruwa, to ya fahimci Tinubu abin da yake ƙoƙarin yayi, kuma yana kallon abin da Tinubu yake yi.
Daman Baba Ganduje ya ce jam'iyyar nan sai ta koma falan ɗaya da sannu.
Ko bata koma falan ɗaya ba, ai shi dama a matsayinsa na uba masanin hange, masanin ya kamata ne. Lokacin da yake yin Tinubu ba cewa ake yana shirme ba, wasu ma cewa suke ba zai motsa ba.
Gaskiya.
Haka ya ɗauka ita yi. Shi dattijo ne mai yawan istihara, Kabiru. Yanzu an ka lura siyasar da ake ciki a Najeriya yanzu, ga ɗan gari ganganci ai ga bako rashin sani duk wanda bai shigo APC ba.
Ban gane ba.
APC jam'iyyar kowa, APC siyasar kowa.
To.
Duk wanda yake son ya yi siyasa a Najeriya a yi da shi, ya zo ƙofa abu da take, muna gayyata, muna gayya.
Kowa da kowa.
Kowa da kowa, kuma muna yaba a shiri ba da ai kaji abin da yi wata jarida da
Amma fa kowa da kowa na ina yin takara karatun nan na baka ɗauka, Alhaji Garba.
To ba gashi ya kowa ma ya dawo ba mai kowa din.
Amma dai in kowa da kowa ne, banda kowa wake.
Kabiru.
Na'am. Eh.
Godiya ta musamman ga Ribadu.
Me ya faru?
Ya yi kira ga gwamnonin Najeriya cewa duk gwamnonin Najeriya su haɗa kai da jami'an tsaro a yi aiki don samar da tsaro.
Umarnin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar.
Eh, to ya Ribadu ba. To kaga wannan abu ne da muke ƙara kira ga gwamnoninmu. Lallai ya kamata su haɗa kai, su ba da haɗin kai. Kuma ya kamata jami'an tsaronmu su girmama gwamnoninmu. Wannan kiran da aka kenan gaba da shugaban ƙasa ko?
Kamayya me kake nufi?
Yawwa, akwai buƙatar a haɗa kai a samar da tsaro, kowace jiha da gwamna da jami'an tsaro da sarakuna, in an haɗa kai to za a samar da tsaro, Kabiru.
Amma dai ka san akwai inda sun rena jami'an tsaron ko?
Ka san akwai jihar da sun raina jami'an tsaron ko?
Wata ka sani ma ko saboda jihar aka ja kunne?
Eh.
Ba kira ba ne ga kowa da kowa, mutum ɗaya ya laifi ba sai a ja kunne ba saboda mutum 10 a bada shawara.
Na baba, na baba.
Ai ba sai an ware mutum ɗaya an cewa na kai ne baka da kirki a tawaga ba.
A daidai lokacin da kuma ake ƙara tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Hukumar zaɓe ta INEC na duba yiwuwar baiwa 'yan Najeriya damar zaɓe ba tare da katin zaɓe ba.
Akwai yiwuwar 'yan Najeriya, Kabiru. Wasu ana sace musu rijista don in an ga su masoyan wani ne. Kamar yanzu misali ya ce wani masoyan Atiku ne, ya dan APC ya sace man rijista.
Ah, an zo gurin kuna sace rijista kenan.
Ka saurara ka jima, ai Allah bai hana misali ba ko?
Kuma yake misali da jam'iyyar ku, ka san abin da kuke kenan.
To ai wannan adalci ne, na bada misali ne don kan in wari wata jam'iyyar SDP mai doki a ce dan na ga na tsane ta ne.
Ai duk sanda ka ji an yi misali, abin yana faruwa da hujja ne.
To shi kansa su ma jam'iyyar mai doki ya sace ta APC. To sai aka ga cewa tun da haka ne gida ana cin dara ta ci gida ko? Akwai yiwuwar hukumar zaɓe ta ƙasa za ta ba da dama kowa ya fito ya bala ya zaɓe, ba zancen rijis, ba zancen katin zaɓe. So muke a yi siyasa mai tsafta, kowa a bashi haƙƙinsa.
Ko dai ta ƙarƙashin ƙasa kuka kai hukuma aina wannan buƙata, ka san ku fa.
Kabiru.
Na'am.
Da kaga kumburi kai sai ka danna wuka, kai likitan nan ne wanda Shata yake wa kirari.
Ahmadin Gaya.
Kar ka zama Ahmadin Gaya, Kabiru. Eh, kyawun dattijo fara da baka, Kabiru.
Kamar ya fara da baka?
Kyawun dattijo magana biyu, kyawun likita ya san aiki. Eh.
Na ba wato ka goyi bayan da wannan tsarin.
Na goyi baya, Kabiru.
Akwai maganar sufetan 'yan sanda Kayode ya umarci a janye mobile police da ke tsaron manyan 'yan Najeriya.
To.
Ya ka kalli wannan tsari?
Ai an daɗe ana wannan kiran. Abin da ya ce ya kamata manyan jami'an tsaro mobile, kasan suna da zafi. Su mobile kasan su ba soja ba, su ba ɗan sanda ba. Ɗan sanda ne mai zafi. Kana ji?
To fa.
To kuma yawanci 'yan siyasan nan saboda a dinga ture mutane ana koran musu mutane sai su ɗauki mobile su sa a gaba. To shi kuma ya ce siyasar Tinubu siyasa ce mai tsafta. Ba ma buƙatar hararrami, ba ma buƙatar kore fage.
To fa.
Saboda haka duk wani mai yawo da mobile a ba dakatar da mobile, mobile ya koma bariki, ɗau bindiga ya shiga gari ya kwantar da tarzoma.
A je kuma daji a kwantar da matsiyata.
A je daji a kwantar da matasa, a kwantar da fitinannu. Kana ji? Shi ba da shawara, wannan shawara kuma mun karɓa.
Me kake kallon tasirin wannan al'amari?
Saboda haka wannan ni ina ƙara kira ga fadar shugaban ƙasa ansa kiransa kuma a ƙara inganta tsaro. Lallai ba lallai sai mobile ne zai raka ɗan siyasa ko jami'in gwamnati ba ko? Kowanne irin jami'in tsaro zai iya raka ɗan siyasa a shiga gari lafiya a fita lafiya.
Ba ka tsoron watakila sun ci da gashi kafa a ce za a makure su su yi amai?
Ba muna ansa mu muna roƙon gwamnatin tarayya ta ansa kiran wannan mai ba da shawara. Ai ba cewa iya wani abu, cewa iya a janye mobile daga gurin 'yan siyasa. Ko me laifinsa?
Eh, ka gamsu.
Eh, ni na gamsu don a tabbatar da tsaro. Ai tsaron ake so a ƙasa, Kabiru.
Daman ka ce kana haushin wani ɗan siyasa da ka gaya min tunda ba a son zai ci duka ko?
Zai ci shegen duka, ɗan garuwa kenan.
Eh.
Ɗan garuwa wajen huru. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka, na baba.
To wannan ya kamata kenan.
To a batun sanata Kawu fa?
Eh, mai girma sanata Kawu, a'a, wannan ai congratulations za ka yi ko?
Congratulations zan ga can masu jan kai suna ta cewa a umma ta gaida Aisha.
To mu kuma muna welcome to zuwa APC. Barkarsa da zuwa APC.
Na'am.
Nan garin Abuja ana ta biki. Bila ana ta biki.
Yanzu haka?
Eh, bila ta cika, ana ta farin ciki.
Ai ka san kawai ne an ce shi ne darajar Kwankwasiya ko a baya, ba dan shi ba da bata je ko ina ba.
Ai ta Kwankwasiya ai daraja ce ta rage mata, ka gane? Tana da sanata biyu, yanzu ya koma ɗaya. Eh, da yan majalisunsa yanzu duk an rarrage sun dawo, ka gane? Ga rai rai nan da sun biyo, to wannan abun ta kusan komawa kaso 1/3 a siyasar Kano.
Ban gane ba.
Eh, ni ban raina ta ba, amma dai ina ba da shawara ne cewa yanzu an riga an gudo.
Amma yau ma kaka kira su fa.
A'a, ai ni ba kira nake ba, ni ban taɓa kiransu ba.
Yan APC ma sun ce a gaya ma dan Allah ka kore su da bakinka, kaka yadda su shigo wannan tsari.
Ni ai mashawarci ne, ni ba mai kira bane, shawara nake bayarwa.
Shawaran ma an ce wa ka daina ba su, kar su gane su tafi a makafinsu.
A'a, ai shi dan adam da ka gani shawara zai ba ne kawai ya ja bakin sa ya shiru. Baka ga ma wani sharri ba da aka zo ana ta yi?
Me ya faru?
Kullum na haɗa kai a zauna lafiya, sai ka kasance daga Kano ba kai ba gindi. Wai jiya na gani ana turawa wai Ganduje ya je kai da kwata jam'iyya an hana shi shiga.
To fa.
Wannan abu ya bata min rai, wani dan APC ya kira ni yana ta faɗa, to kai Garba ka ce a haɗa kai, gafa abin da mutum na ce a'a. Sai da ya turo min hujjoji da yawa na gani, na ce to Allah shirye mu gaba ɗaya.
To fa.
Yanzu mutumin da baya ƙasa, Ganduje baya Najeriya, Ganduje yana can Faras, da kai muke ta rahoton nan ko?
Kuma aikin jam'iyya ya je.
Ya je Paris aikin jam'iyya, da asuban nan ya sauka, ka gane?
Kuma Allah da gobe ma zai zo buɗe masallacin Juma'a a garin Bunkure wadda mai girma minista Mariya Bunkure ta gina.
Na'am.
Za a zo a yi bikin buɗe shin Allah da gobe da tawaga.
Na hango Madugu yana wani jawabai lokacin da wasu mawaƙa suka kai masa ziyara.
To.
Yana ɗan kuskus har magana ta fito, ga bidiyo da yana ta yawo a gari.
A kan me?
Yana su waɗancan 'yan majalisar da wancan sanatan wa ya ce ba zai ƙara ba su takara ba ne.
In ji shi?
Eh.
To irin abin nan ne namijin Ladidi.
Ya mijin Ladidi yake?
Ai barazana ya mata, yace zan mata kishiya.
To fa.
Da ya bar gida ya bada kuɗin abinci, gida ya ga yunwa ga kishirwa, ba abinci ba ruwa ba ta nan. Yace in ba dan sokoncin ta ba ai wasa ne mata.
Allah sarki.
Dan uwansa yace ta ai sai ka tayi ka bi ta gida ko?
Eh a.
Ai ba tsaya zaka kana gunguni ba, bi ta gida.
Kawai.
Eh, ya bi su kawai.
Ai wannan aikin gama ya gama tunda aka ce an yi saki uku an ba da takarda an kwashe kaya.
Ba komai, ai ba saki uku aka yi ba, ɗaya ne.
A'a Alhaji Garba, mutumin da ya dikilarin ya ba wancan tsarin.
Kaga duk wanda yake ladama ai ya tuba.
Eh?
Yayin da ya yi tunanin ya ce ba zai ba su takara ba, ai rarrashi yake, ya zo mu haɗu gaba ɗaya a yi tuwo ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya.
Dan Allah an ce ka daina kiran waɗannan mutane cikin wannan tsari, Alhaji Garba.
To shikenan, na yi shiru.
Wa kai me yasa kake so a haɗa kankana da guna ne?
Wallahi ina son Ganduje, ina son Tinubu.
Eh?
Wallahi tallahi.
Ka san fa kada ne ɓatin ruwa hana wasa.
To ai shi ruwa da kake ji da gani muna da tarin alimin buhu buhu.
Eh?
Eh, duk yadda yake jin zai zo da kazantarsa zai zo zai game da alimin.
Alhaji Garba, kana da maganin duhu ne?
Wallahi ina da maganin duhu.
To amma sauran al'umma fa na APC, kai dai ka san tsarin duhu ne.
Gaba ɗaya zan jiƙa musu su sha. Insha Allah Kabir, ba abin da zai ciji wani.
Ai ana nan ma an sa makata an kulle ƙofa ba damar shiga.
To wannan na Allah ne, ni kai kake mun zancen nan, ka gani ban saka ba, kai kake ba ruwa na. Eh, al'amarin Allah na Allah ne, kowa da rabansa.
To Allah ya sa kowa ya zauna a gidansa.
Amin dan annabi Muhammadu.
Cinakan cina ba yau haka nake so, cinakan cina ba rowa bane.
Ai fatan alkhairi kai kace zama alkhairi, in ba alkhairi ba kowa ya zauna ne.
Duk wanda ka ji ya ce mi musanya nasa ya rena, ka yadda?
A'a, wannan wani abu ne daban kuma, ni ba wannan ne hujja ba, ka ƙyale ni kurum.
Eh, baka yarda da cewa duk wanda ya ce mi musanya ba ya rena nasa.
Kabiru, mu je fadar shugaban kasa da sabon zance.
Mutumin da ya ce APC in ka ga mutum a ciki tuburan ne, yanzu kuma ya sha'awar shigo ta, Alhaji Garba.
Kabiru, ai zance a gyara laifi ne.
Eh?
Ita duniyar nan waye ba kuskure?
Kai Alhaji Garba, wannan ai ganganci ne ba kuskure ba.
Matan na tuba fa ba ta rasa miji, haka Bahaushe ya ce.
Idan laifin yayi wa kawai a kore ta a bata takardarta a sauta.
Mai girma Matawalle da mai girma Badar Kabiru.
Ministan tsaro da ministan tsaro.
Eh, sun yi babban mitin jiya a fada a bila a ofishin babban minista, kana ji, Prosecutor Musa.
Christopher Musa naka.
Christopher Musa, Christopher Musa.
Eh, naka dan mutanen Kaduna.
An yi gagarumin taro na musamman akan tabbatar da tsaro a Najeriya.
To fa.
Kuma shi ma mai girma Riba da yau tun ƙarfe 8 na safe yake mitin har ƙarfe 10 na dare. Yana nan ana ta mitin har yanzu da muke magana nan da kai mitin ake yi.
To fa.
Duk wani jami'in tsaro na ƙasa in dai babba ne yana na ofishin Riba da ana tattaunawa.
Wato kun dage fa daga sai kan tsaron na Alhaji Garba.
Kana ji, Riba da ya ce no siya no mercy akan tsaro, kowa ya tashi ya dage. Har ma akwai wani adadi da Riba da ya faɗa wa da bana so in faɗa a rediyo.
To fa.
Ya ce tsaro ko ta wace hanya a tabbatar da shi a Najeriya.
Eh?
Saboda akwai wulakanci da raini akan harkar tsaron nan. Ya yi fushi ya kuma gaya kowa ya tashi ma a fusace zai aiki.
Ba sauran sassautawa, ba sauƙi.
Kuma ya ba shi mai girma Riba da manyan ministocinsa, mai girma Badar, mai girma Matawalle, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara muku ƙoƙari.